Ka zauna a na taɓa ganin ka. A Shehu Tijjani ce, ni na taɓa ganin ka, ni ina azurfa, sai ka rina shi na koma zinari. Ya ce ƙwarai an yi haka. Sai ce kana da matsayi, matsayinka yana gaba da matsayin Imamu na Shazali, saboda haka ka zauna a nan. Sai ce a'a. Sai ba shi ɗariƙarsa na Halutiya, ya ba shi kuma mukaddamanci da komai. Shehu Tijjani na karantawa, yana yawo a ƙasar Misira, sai je wani ƙauye ana kira garin Wajidata. Da ya je garin Wajidata, ranar kasuwan garin ne. Yana shiga a kasuwan garin, a nan ne ya haɗu da halifan shi Shehu Aliyu Harazimi. In kana jin Aliyu Harazimi, to a nan a Wajidata, a nan suka haɗu da Shehu Tijjani a kasuwa. Shehu Tijjani yana ganin Aliyu Harazimi sai ce, a ai wannan yaro na ne, yana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ai yana cikin almajiranka. Sai ya ce to. Shehu Tijjani sai ya kira Shehu Aliyu Harazimi. Da ya kira shi sai ya ce, ɗan samari. Ya ce na dube ni mana. Shehu Aliyu Harazimi ya kalli Shehu Tijjani, ka gane ni? Ya ce a ban gane ka ba. Sai Shehu Tijjani ya ce mai ƙara kallo na dai. Sai kalli Shehu Tijjani ya ce wallahi ban gane ka ba. Shehu Tijjani ya ce ƙara kallo na dai. Ya haka, ya haka, ya ce wallahi ni dai ban san ka ba, ɗan samari. Sai Shehu Tijjani ya nuna mashi karama a gurin. Sai ce za ka iya tuna kaza, yau shekara kaza ka yi bacci a gida, kana cikin bacci sai aka nuna maka wani mutum mai sifa kaza, aka ce wannan shine shehinka. Sai shi Aliyu Harazimi ya haka, ya haka, ya haka, ya ce na tuna, na tuna, kai, amma an daɗe tun ina yaro. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce kai ne mana ganka a mafarki. Sai Shehu Tijjani ya ce to ni ne Ahmadu Tijjani. Kenan daga nan sai tafiya tafiya ba. To shi lokacin Shehu Aliyu Harazimi ya yadda da mafarkin, amma bai yadda da Shehu Tijjani ba. Ya dai yadda da wancan. Sai ya ga Shehu Tijjani da kuɗi. Shehu Tijjani ya ce ga ɗariƙan Halutiya ka riƙe kafin Allah ya kawo mana namu, wannan wucin gadi ne. Saboda haka abin da nake so kuma kullum taskansa na dukiyansa sai sa hannun Aliyu Harazimi. Ya ce Aliyu Harazimi, ga kuɗi na, ko ni nake so sai na roƙe ka, in ka ga dama ka bani, in ka ga dama ka hana ni. Aliyu Harazimi ya ce madalla, dama tsohon nan bai da ɗa ko ɗaya, ka gani zan ci dukiya a sauwaƙe. A shiga Makka, shi kuma Allah ya mai kashe ya gane Shehu Tijjani ya shigo Makka. Shi kuma yana da almajirinsa yana mashi hidima, ya daɗe yana mashi hidima fiye da shekara 10. Amma shi wannan waliyin ya hau kan wata makami wanda ba a ganin shi, baya ganin kowa. In ka kalli fuskan shi saboda haske za ka mutu. Sai ya ce ma almajirinsa, ka je hema ina na son ganin ka. Yana shiga ni zai shiga gida, ya ce a'a dakata, shehi na yau ya hau kan mukamin shi, yau fiye da shekara 10 kenan ba a ganin shi, bai ganin kowa, sai dai sako kawai murasala. Shi kuma wannan mutumin sai ya rubuta takarda. Dama in ya rubuta takarda sai ya sa ta kasan ƙofa dan shehin bai fitowa. Sai sa ta rubuta ma shehin ta kasan ƙofa, ga Ahmadu Tijjanin na zo da shi. Sai ya duba takarda sai ya ce to masha Allah. Sai shehin ya rubuta a cikin takarda cewa ni Shehul Hindi Abdullahi na kai matsayina na kudubi, kuma lokacin mutuwa kuntu an taziru illa anta, lokaci na yayi amma ba wanda nake jira sai kai. Domin mene? Kai Ahmadu Tijani kai ne anta warisu ilmi wa maqami wa hali wa nuri, kai ne magajin maƙamina Kai ne magajin ilimi na, kai ne magajin.